Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo namu na yau. A bidiyon mu na yau za mu nuna muku yadda za ku zuba viewers a cikin bidiyon ku da kuka yi, sannan kuma yadda za ku zuba watch time hours a cikin YouTube channel ɗinku. So wannan hanya ce mai matuƙar sauƙi sosai wanda yake idan ka je ka yi amfani da wannan damar da za mu nuna muku a halin yanzu, so gaskiya za ka ji daɗin ta. So kamar yadda kuka sani, kun san cewar babu abin da ya fi bawa YouTubers wahala illa samun viewers. Kuma viewers kun san matuƙar amfani, yana da amfani akan bidiyon mutum. Wanda za ka ga cewar idan ka yi bidiyo, kana da buƙatar a samu viewers sosai akan bidiyon ka, ta yadda bidiyon ka zai ɗago sama, duk wanda yana shiga, yawan shiga YouTube haka da sauransu, ko kuma ya searching ɗin bidiyo kalar irin naka. So idan naka yana da viewers da yawa da liking haka, so za a fara nuna naka ko kuma naka zai ɗago sama sama. To ko wannan hanya ce mai matuƙar sauƙi wanda za ka je kai da kanka ba tare da mutane sun je sun yi viewing ɗin kayanka ba, ka je kai viewing, sannan kuma ka zuba watch time hour a take. Sannan kuma ita shi wannan application za ka yi amfani da shi wajen zuba traffic a cikin website. So kaga yana da matuƙar amfani da kuma riba aƙalla guda uku har sama da haka ma. So wannan application application ne mai sauƙi wanda yake cewar zan saka muku link ɗin application ɗin a ƙasan description ɗin bidiyon mu ko kuma akan comment na farko. So da farko shi wannan application, idan ka je za ka yi downloading ɗinsa ko ka yi downloading ɗinsa, mu mun riga mun ɗauko namu. Idan kuka je ƙasan description ɗin bidiyon mu za ku gan shi, za ku ga shi link ɗin. So idan kuka shi link ɗin, sai ku danna, kai tsaye zai kai ku Play Store, sai ku je ku yi downloading ɗin shi wannan website view. So application ɗin shine wannan kamar yadda kuke gani. Wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. So gashi nan shine web view. So sai ka taɓa shi kamar haka. So gashi nan zaka ba shi permission, zaka iya danna "Please can you give me 5 seconds?" Ya ka ce no. So zaka iya danna yes idan zaka iya bashi. So fuska na farko da zai buɗe maka, gashi nan website viewers. So abinda zaka yi, gashi nan nan gurin inda aka sa link ɗin nan a daidai nan gurin. Gashi nan gurin shine link. Sannan kuma nan gurin gashi nan za ku ga cewar idan kana so zaka iya sanya viewers biyar at once, sannan kuma zaka iya sa viewers 10, ko ka sanya viewer 15, ko kuma ka zo ka sanya viewer 20. Gashi nan kuma zaka sanya viewer aƙalla 25. Duk wanda ka danna kai tsaye shine zaka je kai amfani da shi. So yanzu a daidai nan gurin inda aka sa "Enter your link, video or website" ɗin nan, gashi nan ka sa link ɗinka na bidiyon ka ko kuma na website ɗinka. So yanzu abin da za ka yi kai tsaye, bari mu je mu yi minimizing, mu je mu ɗauko link ɗin bidiyon mu wanda muke so a zuba mana, wato wanda muke so a zuba mana viewers a kansa tare da watch time hours gaba ɗaya. So bari mu shiga cikin YouTube mu je mu ɗauko shi mu gani. Amma kafin sannan, da Allah idan wannan shine farkon zuwan ku cikin wannan YouTube channel namu mai albarka, muna da buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu sababbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Okay, so daga nan gurin idan kuka fahimta, idan kuka fuskanta, za ku ga cewar gashi nan wannan bidiyon na farko za mu ɗauka, gashi nan viewing ɗaya muka ɗora, gashi nan 1 hour ago, yanzu yanzu muka ɗora shi. To amma gashi nan za ku ga cewar gashi nan awa ɗaya an kalle shi sau ɗaya. So kai tsaye za mu ɗauki link ɗinsa ne yanzu, sai mu je mu yi aikin akan shi, mu je mu zuba viewer da muke so mu zuba a kai. Okay. So sai mu ƙara minimizing, mu koma cikin shi wannan application na AdView. So abu na farko da za mu yi a nan gurin shine za mu zo mu paste shi a nan gurin. So idan muka paste shi, sai mu zaɓi guda nawa muke so mu sa. So da farko za mu zaɓi mu sa kamar guda biyar haka, sai mu danna shi haka. Sai mu ɗan jira shi sai ya buɗe. Okay, so za ku ga gashi nan yana yi mana display a kai. Gashi nan za ku ga bidiyon, wancan bidiyon shine a kai. Gashi nan yana buɗe mana. Okay, gashi nan. So gashi nan za ku ga dai shine dai bidiyon, gashi nan. Gashi nan yadda za ka saita alert a Opay account. Gashi nan kai tsaye za ku ga gashi nan ya buɗe mana. So wannan viewing ɗin da na yi a nan gurin, to shine zai nuna maka alamun cewar ya yi view. So abin da za ka yi a nan gurin ta yadda YouTube kar su gane cewar ka yi cheating ɗinsu ne ko kuma ka zuba ne haka. So a daidai nan gurin kamar yadda kuke gani ina taɓawa nan gurin. So abu ɗaya za ka yi, gashi nan za ku ga ga alamar subscribe a nan gurin, ga alamar liking. To sai ka danna kan alamar like ɗin haka kamar haka. Sannan sai ka zo ka danna kan To kaga ba ma za su baka damar ka danna subscribe ba sai ka yi sign in, sai ka sanya Gmail ɗinka a kai. Abinda za ka yi, sai ka danna kan wannan sign in ɗin kamar haka. To idan ka loja Gmail ɗin, kar ka loja Gmail ɗin da kake amfani da shi a shi wannan channel ɗin wanda kake so ka sanya wannan viewers da watch time hours. So abinda za ka yi, gashi nan, sai ka sanya Gmail ɗinka a daidai nan gurin. Bari mu yi amfani da wane Gmail za mu sa a nan gurin. Okay. Ok, so kai tsaye gashi nan idan ka sanya a ciki, abin da zaka zo sai ka danna kan next ɗin nan. Ok, so gashi nan an ce "Enter your password", sai mu sanya password ɗinmu a ciki. Ok, so kamar kuke gani, gashi mun sanya password ɗinmu a ciki, sai mu zanna kan next ɗin nan. Ok, so kamar yadda kuke gani, gashi nan, ta wannan hanyar ne za ku bi ku sanya shi wannan Gmail ɗin naku, sakamakon mun yi forgetting ɗin password ɗinmu. So ba zai yiwu a ce lallai sai mun wannan ɗinsa ba. So amma me idan har kun bi da shi ta haka, ina supporting ɗinku ne da ku sanya shi wato asalin Gmail ɗinku, don kada bayan kun sanya viewers ɗin naku sannan su zo su cire muku shi. So ku je ku sanya shi a ciki. To abin da za ka yi a nan, kun ga yanzu mun ɗauki mai guda 5. Haka kuma idan guda 10 kake da buƙata, shi ma kai tsaye kawai za ka zo ka yi clicking a kai kamar haka. So shi ma zai zo ya bayyana a ciki kamar haka. Shi ma haka zai zo ya bayyana a ciki. Shi ma jiran shi za ka ya zo ya buɗe shi.
Ok, to kamar idan za ka zuba guda 10, gashi nan za ku ga shi ma gashi nan yana viewing. To za ka bar shi ne gaba ɗaya ya gama wannan viewing ɗin da yake. Gashi nan za ku ga a hankali yana bubbuɗewa one by one. Ok, gashi nan za ku ga yana buɗewa. Idan kuka ƙirga za ku ga ko ina ya kai guda. So idan kana so ka tara watch time hours over a ciki, abin da za ka yi kawai sai ka bar shi zuwa na 'yan wasu lokuta haka, kamar minti 30, awa guda da sauransu. To ƙaddara cewar nan kowanne gida zai sanya ma kamar awa guda a ciki. Idan ka bar shi na tsawon awa ɗaya, to kaga kana da awa 10 kenan. Idan ka ɗauki mai 25, kowanne yana da awa ɗaya ɗaya. To kaga aƙalla za ka samu awanni masu yawa a ciki, sannan kuma ga viewers. So haka shi ma idan website kake so ka samu viewing a cikinsa, to haka shi ma website ɗinka kai tsaye za ka ɗauko sai ka posta a cikin nan, sai ka zo ka generating kamar yadda aka yi na YouTube ɗin, haka shi ma za ka yi.
Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu, bari mu shiga cikin na guda 20 kumawa. Mu ɗan ƙara zuba na wannan guda 20, sai mu shiga na 25, sannan sai mu je mu duba mu ga viewers nawa ya zuba mana a ciki kai tsaye. So za ku ga gashi nan faka-faka kawai buɗewa yake, buɗewa kawai yake. So haka kawai a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka zuba dukkan abubuwan nan da kake so. So gashi nan za ku ga gashi nan gaba ɗaya kowanne gashi nan yana buɗewa. In so kake display ya ringa magana, gashi nan kan alamar wannan abun nan ɗin za ka taɓa.
Saita alert a
So ka ji kai tsaye murya voice zai iya bayyana a ciki.
Cikin wato Opay account.
Gashi nan. So haka za ka bi da shi, gashi nan kowanne dai yana bubbuɗe maka. Gashi kowanne yana display. So aƙalla nan in ka ƙirga su za ka ga sun kai guda 20 ɗin da yake buɗewa. Gashi nan. So idan ka zuba wannan shine mai guda 20, ga kuma mai 25 shi ma. Shi ma idan ka zo gashi nan zai display shi ma ya buɗe ma kamar yadda waɗancan suka buɗe maka. Ok, so shi ma gashi nan za ku ga gashi nan shi ma yana buɗewa. Gashi nan yana buɗewa. To wannan hanyar ita ce za ka bi a sauƙaƙe kawai, using kawai ka yi amfani da wancan application ka zuba dukkan waɗannan abubuwan da kake so. Haka kuma idan ita kanta website ce, ita ma kamar yadda na bi wannan hanyar na zuba wato viewers da watch time hours, to haka idan website kake da ita za ka ɗauko link ɗinta ne kawai sai ka zo ka Paste ta inda na paste a wato shi na YouTube, wato daidai nan gurin kenan. Daidai nan gurin kenan. To ko website dai ko YouTube, duk wanda ko YouTube video, duk wanda kake da buƙata a nan zaka zo ka paste. So yanzu kai tsaye bari mu je YouTube mu ga wannan bidiyon namu wanda muka wato zuba ita kanta viewers a ciki. Mu ga yanzu viewers nawa muka samu a kai kenan. So kun gani, gashi nan yanzu kai tsaye faka-faka mun samu viewers guda 28. Gashi nan, to zai tafi yana ƙaruwa ne. Gashi nan guda 28, za ku ga cewar gashi nan shi ɗin ne dai wannan bidiyon. So ta wannan hanyar ne za ka bi domin ka wannan. So amma me kafin sannan, ta yadda kar su gano ka kuma, za ka zo ka ɗan yi editing ɗin shi bidiyon ne kamar haka. Yana da kyau ka yi editing ɗin sunan shi. Idan ka zo daidai sunan shi, so kai tsaye za ka ɗan ƙara yin editing ɗinsa kamar haka. A sunan da ka sa za ka iya ƙara wasu kalmomi ko ka ɗan ƙara wasu 'yan alamu dai kamar haka. Ok. To za ka iya yin saving kawai kamar haka da kuke gani. A kun ɗan canza sunansa ya ɗan ƙaru. To idan ka haka ba su gano ka ba. Amma idan ka bar shi a yadda yake, to kun gani ɗazu 28 ya nuna, yanzu za ku ga cewar gashi na kai 32. To haka zai ta ƙaruwa, ƙaruwa zai ta yi har iya adadin yadda ka zuba masa. Ta wannan hanyar za ka bi ka sanya. So kar ku manta da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shine zai ba ku damar samun wasu a bidiyoyin namu da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai.